Za mu tashi a littafinmu na Akhdari wanda Abdurrahman al-Akhdari ya rubuta shi. Za mu tashi na wa man dafa almashi baina yadayhi, ko za mu tashi wanda ya tunkuɗe mai tafiya ta gabansa. Mutum ne da yake yin sallah, kai tsaye mu tafi karatu yanayin lokaci. Mutum ne yana yin sallah kuma a gabansa babu sutura. Sutura wani itace ne ko kuma wani abu ne da ake sakawa a gaban mai yin sallah, wanda mai sallah yake sanya shi a gabansa, tsayinsa zai kai tsawon zira'i ɗaya, kuma ya kasance babu wani zane a jikinsa, ba wanda zai ja hankali ba. Sannan kuma za a sa sutura ɗin ya kasance ba santar gurin da liman yake sa goshinsa a ƙasa ba, ta koma gefe ɓangarensa na dama kaɗan. Ka sa ta santar goshin liman ba a sakawa. Sannan kuma bayan ya sako, in babu wannan, to yanzu hukuncin wanda zai wuce ta gaban mai yin sallah, wanda ya zama to babu sutura a gabansa, ko kuma mai yin sallah ta gaban liman. Misali, akwai gurin da ya halasta za ka iya wucewa ta gaban mai yin sallah. Kamar misali, idan mutum yana cikin yin sallah a cikin jam'i, sallar ka a cikin jam'i, inda aka haramta maka ka wuce ta gaban masu yin wannan sallar shine ta gaban liman, amma ta tsakiyar sahu ya halasta. Saboda Abdullahi bin Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar la'asar, shi sai ya zo zai bi sallah, sai ya kasance jakan da yake kai bai ɗaure ta ba, kuma gurin da zai ɗaure ta tana daga can gefen, kuma ga sahabbai sun yi sahu. Yace sai na biyo ta tsakiyar sahun sahabbai, bai ba ta gaban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ta tsakiyar sahu ya wuce da wannan jakar tasa, sai ya kai ta, sai ya je gyara ta, kuma sai ya zo ya shiga cikin sahu, amma babu wanda ya inkarin sa. Wanda yake nuna maka cewa haramci ta wucewa ta gaban mai yin sallah nau'i biyu ne. Shine idan a cikin sahu ne, haramun ne ka wuce ta gaban limamin din, ba wai ta gaban mamu ba. Idan kuma mutum shi na biyu, idan kuma mutum shi shi kaɗai ke yin sallah, to ta gabansa shine aka hana maka. Na ce haramun, ba a so, makruhi ne, ba a so, hani ne mai ƙarfin gaske. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana da mutum ya wuce ta gaban mai yin sallah, to da ya fi alkhairi a gare shi ya tsaya 40. Mai rawaito hadisi sai ke cewa ban sani ba, tunda Annabi ya ce 40, bai ambaci komai ba, kawai 40 ya ce. Shin yana nufin kwana 40 ne, ko wata 40 ne, ko shekara 40 ne? To kowanne ka ɗauka za ka gane cewa haɗarin wucewa ta gaban mai sallan to ya fi muni fiye da daɗewar da za ka yi a wannan gurin. Idan aka ce kwana 40 ne, ga mai sallah yana yin sallah, hanyar ka ta gabansa za ta wuce, za ka wuce, sai ka ce to da ka wuce gwara ka tsaya kai kwana 40 a tsaye har ya idan da sallar su tukuna sannan ka wuce. Kai ka san cewa bala'in da za ka danyo kanka ya fi muni fiye da wahalar da za ka sha ta jira tsawon kwana 40 ɗin, balantana kuma wata 40, balantana shekara 40. To ala ayyi halin, subhanallah, wannan shine karatun. Sai cewa man dafa almashiya baina yadayhi, wanda ya tunkuɗe mai tafiya ta gabansa. Mutum ne ya zo na yin sallah sai ka tunkuɗe shi, ya halasta. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yana cewa idan mutum ya zo wuce ta gaban ka, ka ɗaga masa hannu, idan ya ƙi ka angije shi. Hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce ka tunkuɗe shi, idan ya ka yaƙe shi ma, shi ne a jikinsa, ka yaƙe shi. Wannan shine. Aw sajada ala shiqqi jabhatihi, ko kuma mutumin da ya sujada a bisa gefen goshinsa, aw ala qayyatin aw qayyatayn min imamatihi, ko ya sujada akan wani tsagi ɗaya ko tsagi biyu na rawaninsa, ma'ana kewaye ɗaya wanda ya rawani aka kewaye ɗaya sai ya ɗaure shi, sai sujada ta wannan akan wannan kewayen guda ɗaya, ko kuma ya rawani kewaye biyu sai ya zamanto gurin da zai sa goshinsa a ƙasa yana ƙarƙashin wannan rawanin. To sai zai gaya mana haka da tunkuɗe waccan da wannan sujadan a gefen goshi ko kuma akan rawani zagaye ɗaya ko zagaye biyu ga baki da, sai ce falashe a alaihi, babu komai akan mutum dan ka yi haka, dan ka tunkuɗe shi ya zo wuce ka an gije shi ya koma baya, ko kuma ka sa goshinka akan abin nan ɗin, to wannan duk ba laifi ba ne ba. Wala shay'a fi ghalabatil qai'i, babu laifi Ga wanda amai ya rinjaye shi yana yin sallah, musamman zai misali sai zai yi gyatsa haka, sai kuma amai kawai sai ya zo sai ya yi shi, ko kuma a'a, amai dai irin yadda dai baka sani, kawai sai ya zo, yana ta ƙoƙarin dakatar da abin amma sai fusge shi kawai sai fitar. Wannan babu komai a gare shi. Wal qalasi fi salati, da aman mage. Qalas shine aman da zaka yi gyatsa, ka ci abinci, zaka yi gyatsa sai ka amayo da wani sashin abincin da ka ci, ko kuma sashin miyan ko ruwan abincin da ka ci, muddar wannan nau'in abincin da ka ci bai canza ba, to wannan babu komai. Ko su ce masa magwas ko. Ya ce wa sahawul ma'amumi, haka nan rafkanuwar mamu, ya hamiluhul imamu. Sabon karatu. Sai ce rafkanuwa ta mamu liman yana ɗauke masa ita, illa an yakuna min naqasil faridati, sai dai idan ya kasance a inda ya rage farilla ne, to a nan gurin liman ba zai ɗauke masa shi ba. Misali, mamu ne zai zo yin sallah, yana cikin bin sallarsa da liman, liman ya zo ya yi zaman tahiya, shi ma sai ya zauna aka yi zaman tahiyar tare da shi. Shi sai ya manta ya dai zauna amma bai karanta tahiyar ba har aka idar. Liman ya miƙe sai tuna ai bai karanta tahiya ba. Wannan rabkanuwarsa ce, limaminsa ya ɗauke mar wannan karatun tahiyar tashi. An fahimta? A inda ya rage farilla shine kamar yadda za mu karanta a nan gaba. Misali, an zo za a yi ruku'u, sai izdiham, matsi, cunkoson masallaci, sai ya zama to za a yi ruku'u, ba ma rafkanuwa ba ne ma a nan gurin. Za a yi ruku'un, shi mamu ya to zai ruku'un, sai aka matse shi, bai iya kaiwa hannunsa ba saboda irin turmutsutsu, har sai da liman ya ruku'u ya ɗago, sannan sai ya samu dama yin wannan ruku'un. Shi kenan aka ba shi dama, aka ce in ya ga dama yana son ya bi limaminsa, shi kenan sai ya yi ruku'u bayan liman ya ɗago, jama'a sun ɗago, shi sai ya ruku'unsa, sannan sai ya bi liman a tafi wacce sujadar gaba ɗaya. Amma fa ya sani idan an idar da sallah zai sake raka'a guda tal. An gane? Ba ƙabali ba ba da kansa. An gane? Ba ƙabali ba ba da kansa. Wai za su hal ma'amumi, idan mamu ya yi rafkanuwa, auna asa, ko ya yi gyangyaɗi, misali yana tsaye ɗaya ɗin haka har liman ya ruku ya ɗago, shi bai sani ba, aw zuhima, ko kuma aka matse shi an ruku'i, daga yin ruku'u bai samu yayi ba saboda yanayin cunkoson jama'a, fa huwa fi ghairil ula, kuma wannan abin ya faru da shi ba a raka'an farko ba, an yi raka'an farko tare da shi lafiya kalau. To fa in tsami a fi idrakil imami, to idan shi wannan mamu yayi kwaɗayin ya riski liman qabala raf'ihi min as-sajdati thaniyati, kafin ya dago daga raka'a ta biyu, raka'a kawai yayi ruku'un sannan sai ya bi liman, a wala hiqahu, ya bi shi, ya sadu da shi. Wa in lam yatma, idan bai yi kwaɗayin ma ya riski liman din ba, tarakar ruku'a, ya bar wannan ruku'un kawai, ya ƙyale shi kawai, ya tafi ayi menene ci sujada. An fahimta? Wata bi'a imamahu, ya bi limaminsa, wa qada raka'atan fi mawdi'iha ba'da salami imamihi, sai ya rama wata raka'a a gurbin waccan bayan limaminsa yayi sallama. An gane? Bayan limamin sallama, to haka zai rama wannan raka'a. Sai mana wa in saha an sujudi, sabon karatu. Sai ce idan yayi rafkanuwa ga sujada ne, aw zuhima, ko kuma aka matse shi saboda turmutsutsu, can an yi maganar ruku'u ne, yanzu ana maganar sujjada. Sai ce auna asa, ko kuma a'a gyangyaɗi yayi, hatta qamal imamu, har sai da liman ya miƙe, an yi sujjada ɗaya da shi. An gane? To sai ɗan gyangyaɗi na ɗan yiwu haka sai ɗauke shi, liman ya ɗago har ya koma sujjada ta biyu, bai an kare ba sai ji ya liman ya miƙe tsaye, sai ji liman ya miƙe. An gane? Hatta qamal imamu, har sai da liman ya miƙe, ya ce ila raka'atul ukhra, zuwa wata raka'an, sajada, to ya ɗago ya koma ya wannan sujada ta biyun. An fahimta? In dami a idrakil imami, idan yayi kwaɗayin ya riski liman. Amma fa mu gane, idan yayi kwaɗayin ya riski liman shine liman raka'a sujada guda biyu ko? To a nan an fahimta, ya sujadan nan guda biyu, to shi ma Tun da yana kwaɗayin ya riski liman, to ya ɗago ya koma ya sujada ta biyu, sannan sai ya bi liman. Ko kuma a'a, bai niyyar bahi da kwaɗayin ya bi liman, ya riski liman kai, to shikenan yana ɗagowa ya san dai sujada ɗaya ko, to shikenan in ya ga dama kawai sai ya miƙe kawai ya bi limaminsa. Qabla aqdir ruku'i, kafin liman ya ƙulla sabon ruku'u na sabuwar raka'a can. Wa illa tarakahu, to idan kuma a'a bai yi niyyar ya riski liman ɗin da wannan sallar ba, to ya bar ita sujjadar ta biyun, yayi sujjada ƙwaya ɗaya, wata bi al-imama, sai ya bi liman, wa qada raka'atan ukhra aidan, sai ya rama wata raka'ar kuma daban. An fahimta? An gane karatu? Misali, an yi sujada ɗaya da liman, an ɗago da mamu duka. To kafin a koma a sujada ta biyu, sai ɗan gyangyaɗi limu sai ɗan ɗauki mamu, musamman sallah asuba misali. An gane? To shikenan, shi liman ya tafi ya sujada sa ta biyu, shi kuma wannan mamu ɗan gyangyaɗin da ɗan rumin ya ɗauke shi har liman ya sujadan ya ɗago ya miƙe tsaye. To sai aka ba wannan mamu ɗin zaɓi guda biyu, ɗayan biyu ya ɗauki ɗaya. Idan ya ga dama ya yi irin aikin da liman ya yi, sai ya bi shi, sai ya yi. Shi ne mai liman ya yi, ai da suke zaune liman ya tafi ya yi menene? Ya yi sujada ko? To shi kenan sai ya yi, sai ya bi liman. In kuma ya ga dama ya ɗauki zaɓi na biyu, a tun da dai yanzu ya dawo yanayinsa, ya ga liman ya miƙe tsaye, to ya bar wannan sujada ta bin ya bi shi. An gane? To idan ya bi shi, to ya sani da sanda ya yi waccan sujadan ta bin da wannan da ya ƙi yin sujada su gabaki ɗaya, sai ya rama wannan raka'ar guda ɗaya. An gane? Sai ya rama ta. Wa haifu qada raka'atan, to a nan gurin ana magana rafkanuwa ne inda liman yake ɗaukewa mamu sallar rafkanuwarsa. Sai ce to fala sujuda alaihi, babu sujada a kansa. Inda ya rama wannan raka'ar babu sujada a kansa. Bari in yi mana wani ɗan ɗauraya kaɗan. Inda a ce shi shi kaɗai ne yake yin sallah, ko kuma muka kalla a sallarsa shi yanzu tare da liman yake, ya yi ƙari a sallarsa. Za mu ce mene? Idan mutum ya ƙari a sallah, me za a yi? Me zai yi? Sujada ba'da salami ko? Kaga a nan gurin na farko, idan muƙaddara sujada ce yayi, yayi ruku'u tare da liman, an yi fatiya da sura da shi, an yi ruku'u, an zo sujada, yayi sujada ɗaya, an ɗago daga sujadan ya zauna, sai gyangyaɗi ya riske shi, ko kuma aka matsa shi ya kasa samun wannan sujadar. To kaga wannan abin da ya ƙara ƙari ne. To amma alfarmar limamin da yake bi ya yi masa wata alfarma da cewar idan ya tashi liman yana yin sallama zai kawo raka'a ɗaya ne, ba ƙabali ba ba'ada a kansa. An fahimta? Amma inda shi shi kaɗai ne haka ta faru da shi, sai ya yi menene? Sujjada ba'da salami. An gane? To wannan shine karatu. Yace illa an yakuna shakan, to sai dai idan shi wannan mutumin ya kasance mai ciwon kokwanto ne, to shi kuma hukuncinsa sai ce mana fin ruku'i, a ruku'u yake yin sa, aw sujudi, ko a cikin sujada ne. Yace to shi wannan hukuncinsa hukuncin wancan mai karatun da muka faɗa a baya ne, shine zai yi me? Zai yi sujada ba'da salamu a sallar shi. A karatu na gaba sai ce wa man ja'atu aqrabun, wanda yana sallah kawai sai kunama ta zo gurinsa, aw hayyatun, ko macijiya ta taho masa ta zo gurin shi, faqatalaha, sai ya kashe ta, fala shay'a alaihi, wannan abin da ya babu komai a kansa. Illa an yaqula fi'luhu, sai dai idan aikinsa gurin kashe kunamar ko macijiyar yayi tsayi. Misali, ya zo ya daka can, ya dake ta can, amma dai duk aikin da yake yi bai kuskure wa alƙibla ba. An fahimta? To aikin nasa yayi yawa. Aw yastadbir qiblata, ko kuma a har ya ma juya wa alƙibla baya, fa innahu yaqta'u, to shi zai yanke sallar ne kawai, sai sake sabuwa. Ya dake ta yasa ake son idan mutum yana sallah, idan wani abu ya zo masa mummu aka mai cutarwa, to kada ya masa duka irin duka na 'ya'ya mata, ya masa duka irin na 'ya'ya maza. Ka san da namiji kwaf ɗaya yake a wuce gurin, eh, kwakwaran duka ake.
Wa man shakka, to wanda kuma ya kokonto, hal huwa fil wutri, shin yanzu sallan nan da yake yana cikin wutri ne, aw thaniyati shafa'i, ko kuma yana cikin raka'a ta biyun shafa'insa, ja'alaha thaniyata shaf'i, to ya sanya wannan sallar ko kuma wannan raka'ar a matsayin ita ce raka'a ta biyunsa na shafa'insa. An fahimta? Misali, mutumin da ya zo, muƙaddara ya yi shafa'i da wuturi, sai ya zo yake yin ya yi shafa'i kai, afwan, sai ya zo yake yin wuturi, to sai ya manta wannan ita ce raka'a ta biyun shafa'insa ko kuma a ita ce wuturi. To sai malam ya ce mana ya mai da ita ta koma ita ce raka'a ta biyun wuturinsa. Nan an fito maganar sallar mutum shi shi kadai kuma ta nafila. Sai ce wasa da ba'da salami, sannan sai ya sujada ba'da salami. Kaga a cikin shafa'i da wuturi ma kenan ko? Thumma autara, sannan sai ya kawo wuturinsa, shikenan sallah ta yi. Wa man takallama baina shafa'i wal watr sahiyan, wanda yayi zance tsakanin shafa'i da wuturi amma a halin rafkanuwa, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Wa in kana amidan, idan ya kasance yayi wannan maganar da gangar ne, ya san cewar a ba muntuwa yi ba, yana da gangan yi wannan maganar, to abin da ya aikata kuriha, ba a so. Wala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. To nan kuma gaba ta gaba, gaba ce mai sarƙaƙƙiyar gaske, kuma gurin da za mu kwana mun kusan zuwan shi. Allah subhanahu wataala ya sa a fahimta gaba ki ɗaya. To a nan kafin mu shiga wannan gabar, mu sani masu bin liman sallah mutum uku ne. Masu bin sallah, masu liman bin sallah liman mutum uku ne. Akwai sabiqi, akwai masbuqi, akwai muqayyadul bil imami. Sabiqi, masbuqi, muqayyadun bil imami. Sabiqi shine wanda aka fara sallah da shi daga farko. An fahimta? An yi raka'a ɗaya, biyu, har zuwa, to wannan shine sabiqi. Masbuqi wanda ya zo ya riski sallah an yi raka'a ɗaya ko biyu, ko kuma ya zo ya riski ruku'un raka'ar ƙarshe, sunan shi masbuqi. Muqayyad bil imami shine wanda ya zo ya tarar an ɗago daga ruku'un raka'ar ƙarshe. An gane? An ɗago daga ruku'un raka'ar ƙarshe, to wannan muqayyad bil imami ne. To daga sanda suka yi kabbara suka shiga sallah, suna cewa Allahu akbar, dukansu da sabiki da masbuki da muqayyad bil imami sunan su masjunul imam. Sun koma 'yan kurkukun liman, ba su da wani abu da za su yi sai idan liman ya yi. An fahimta? Idan har mutum liman bai yi ba ya aikata, sallar shi ya ɓaci. Yasa suka ce masu bin sallah ko ɓangaren bin sallah mutum uku ne shi ma. Akwai ƙanin liman, akwai yayan liman, akwai sa'an liman. Ƙanin liman shine wanda baya yin wani abu sai liman yayi, shine yake bin sa sau da ƙafa. Yayan liman shine wanda kafin liman yayi yayi ruku'u ne ya riga liman, ɗagowa ne ya riga liman, sun haka. To shi kuma sa'an liman shine wanda suke komai tare da liman. To shi wancan yayan liman, duk malaman fiqh sun tafi akan bai da sallah, ba da sallah gaba ɗaya. An fahimta? Wanda ake da saɓani a kansa shine wanda ake gani wanda yake sa'an liman, wanda suke yin sallah ruku'u tare da liman, a dago tare da liman, to shine ake. Amma wanda yake da cikakkiyar biyayya shine kanin liman, wanda ba zai yi ba har sai in liman yayi. Allah ya fahimtar da mu. To waɗannan mutane guda uku, mu fahimta, dukkaninsu suna cikin kurkukun liman. To sai aka zo a gina mana wani hukunci na gaba, sai ce wal masbuqu. Kaga wanne kenan? Ba sabiki ba, wanda an wuce da raka'a ɗaya ko biyu ko kaza ko. To sai ce shi wanne, sai ce in adraka ma'al imami aqalla min raka'atin, idan ya riski sallah tare da liman amma mafi karanci bata kai raka'a guda ba. Menene mafi karanci? Shine ya zo an ɗago daga ruku'in raka'ar ƙarshe. Kaga kenan wane? Muqayyad bil imami kenan ko? To sai ce fala yasjudu ma'ahu qabliyan wala ba'diyan, Ba zai yi sujada tare da liman ba, ƙabali za a yi ko ba za a yi, saboda ai bai samu sallar ba. An gane? To wannan gabar kenan. Wa in sajada ma'ahu, idan kuma yayi sujada tare da liman, shi wannan wanda ya zo an dago da raka'ar daga raka'ar ƙarshe, shi da sujada biyu ya samu, sai kuma aka yi ba'adi, ya tashi ya kawo sallar shi gaba ɗaya. Ai limamin can ya ga yayi ba'adi, shi ma bari yayi, to badala salatu, sallar ta ɓaci, ya rasa sallah. Wa in adraka raka'atan kamilatan, to na biyu masbuqi. An fahimta? Na biyu shine masbuqi. To idan ya zo ya riski tare da liman, ya riski raka'a ɗaya cikakkiya, imma ya samu fatiya da sura, ko imma ya samu fatiya idan raka'o'in ƙarshe ne, kuma ya samu ruku'u da sujada, da kaga cikakkiyar sallah kenan. Au akthar, ko kuma ya sami fiye da raka'a ɗaya, to sajada ma'ahul qabaliyya, to yayi sujada qabli tare da liman. Misali, kafin ya zo liman qabli ta kama shi, misali mafi kusaci shine sanda liman yake yin sallarsa, ya zo raka'a ta biyu, maimakon ya zauna ya tahiya ya miƙe, sai ya manta, sai ya miƙe tsaye, kuma bai yi wannan zaman tahiyar da karatun tahiya ba. To mamu duka suka bi shi. An fahimta? Bayan sun masa tasbih bai dawo ba, sai suka bi shi. To shikenan, kaga shi kabali ta kama liman kuma ta kama mamu ɗinsa. An fahimta? To sai kuma ga wani ya zo bayan an yi wannan matsalan baya ne, yana zuwa sai ya samu raka'a ɗaya ko ya samu raka'a biyu. To sai ya ga liman bayan ya yi sallaka, bayan ya idar da raka'o'insa guda biyu, ya tafi zai sujada qabli salamu, to shi ma ya bi shi. Qabli dama ba a yin sallama ake yin ta ko? To shi wannan mutumin ya bi wannan limamin nasa a yi qabli tare da shi. An fahimta? Ya ce ya bi shi. Sai ya ce wa idan kuma sallar abin da ya faru liman ƙari yayi, misali shi wannan mamu da ya zo an yi raka'a biyu, liman maimakon ya zauna ya tahiya sai ya manta, sai ya miƙe tsaye. Sai da ya miƙe tsaye sai aka yi masa tasbihi, sai ya dawo ya zauna. Ya yi menene? Ya yi ƙari ko? Ya yi ƙari ko? To yana dawowa ya zauna, sai kuma ga wancan shi kuma sai ga shi ya zo, sai ya zo ya zauna, aka yi wannan tahiyya, sai aka miƙe tare da shi. Bai san wannan matsalan ta faru ba. Shi wannan liman ɗin kaga ana kabali ba'adi ta same shi. To shikenan, sai da aka idar da sallah, yana cewa assalamu alaikum, sai shi wannan masbuki ya miƙe zai kawo raka'o'insa guda biyu da ta wuce shi, sai ya ga liman ya tafi sujjada ba'da salami. To akhara ba'adiyya, ya jinkirtar da ba'adinsa, ba zai ce ya dawo ai wannan sujjada da shi ba, a ya ci ko raka'o'i biyun da ake bin sa a baya. Idan ya ci ko su, hatta yutimma salatahu, har sai ya cika sallarsa tsaf. Fa yasjudu ba'da salamihi, sannan sai ya sujada bayan ya yi sallamarsa. An fahimta? To wannan shine hukuncinsa. Fa in sujada ma al-imami amidan, to idan kuma ya zo ya yi sujadan nan ta ba'adi tare da liman da gangan, baɗala salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Wa in kana sahiyan, idan kuma ya kasance ya bi liman an yi wannan ba'adin tare da shi ne a halin rafkanuwa, ya manta, to sajada ba'ada salami, bayan ya ci ko waccan rakawoyin guda biyu, to ya sake wata ba'adin. An gane? Allah ya sa mu dace. Shikenan, sai mu bar shi iya nan. Allah ya kai mu sati na gaba, sai mu daura da karatu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ban sani ba ko da akwai mai tambaya.
Ce yanzu ko ba ka nan aka yi wannan.
Na'am. Ko baka nan, ko mutum baya nan, kabli ta kama liman ko ba da ta kama liman, in dai mutum ya samu cikakkiyar raka'a tare da wannan limamin, to shi ma ta shafe shi. Wannan ƙadiyar ta sa zaka ga an ce bai halasta wanda ya zo ya riski raka'a ɗaya tare da liman, kai da ka zo bayan liman ya sallama, shi wannan ya ta yana ramuwan sallan shi ba, kai kuma ka zo ka zauna da shi ba a yi.
Shi qada'i yake yi, ko kuma a kai za ka yi ada'i, shi kuma zai rama ne. Ba a yi haɗa ada'i da qada a tare. Allah ya samu dace.
Shi masbuki ɗin nan, idan ya zo ya samu liman, dama har ya yi wasu raka'o'i da bai shi, shi ne masbuki ko?
Na'am.
To idan ya kasance limamin da yake yin sallar an bi shi ƙabali ko ba'adi a sallar da yake kafin wancan ya zo ya jona, sai ya kasance shi liman sai alwalar shi ta karye, limamin ya alwalar shi ta karye, sai ya jawo wannan masbuki ɗin na bayansa. To idan ya tashi, kaga shi zai cika sallah. To ta ya sauran zai nuna masa sallar liman?
Na'am, idan ya zo misali wanda ake tambaya, liman ne yana sallah, an yi raka'a biyu misali, sai ga wani ya zo, liman ya miƙe zai ci ko raka'a ta gaba, sai alwalarsa ta warware misali, ko tana warware, miƙa hannunsa da zai, sai aka yi dace sai ya kamo wannan wanda ya zo yanzu, sai ya sa shi a matsayin liman. To shi da ya zo nan gurin, to kaga shi sallarsa zai, shi wannan sabon liman in yi tahi zai kawo raka'a biyu ne, sai ya zauna ya tahiya, duka za su zauna su bi shi. Idan ya tahiya, sai su su zauna, shi kuma sai ya miƙe ya kawo raka'o'insa guda biyu, suna zaune kasi sallama.
Shi ma da
Ka gane? Dama shi bai sallama ba. Yana kawo raka'o'insa guda biyu, yana yin sallama, duk sai su sallama tare, sallarsu ta cika. Idan kuma a raka'a ɗaya ne, an yi raka'a ta uku, shi kuma ya zo daidai wannan lokacin, dama a faɗake ake, sai shi aka kamo shi, sai ya zama to shi ne a gaba. To kaga shi sallarsa zai yi. Shi yanzu wannan raka'a ta farko ita ce raka'arsa ta farko a sallarsa, shi liman kenan, sabon liman. An fahimta? Su kuma wannan ita ce raka'arsa ta me? Ta ƙarshe a sallarsu. To sanda aka kawo, sanda shi ya kawo raka'an nan ta ƙarshe a gurinsu, su gaba ɗaya sai su zauna. Shi kuma sai ya tashi, sai ya kawo cikon raka'a biyunsa, ya tahiya, ya koma ya kawo raka'a da ta rage, in magariba ne sai ya sallama, shi kenan a yi sallama gaba ɗaya, sallah ta yi. Na'am. Allah ya samu dace.